Ina zaune ne sai muka yi magana da ni da wata kwastoma ɗina. Sai ta ce ma, "Anti Rashida, kina sai da magungunan mata. Wallahi akwai wata shekara da daɗewa, ya kai wajen shekara 7, wata mata ta zo daga sunan garin nan da ta faɗa. Kin ji sunan ƙasar nan, ba Libya ba, ba Arlit ba, can wurare wuraren ne. Wai ta ce da ta zo, wallahi matan nan ta kawo wani ɗan mukulli. Ta ce wallahi idan mijinki mai irin neman matan nan ne, mazinaci ne mutumin nan, matan nan ta kawo maganin, ta ce wallahi Hajiya Rashida, ni dai da na sayi wannan ɗan mukullin na ga amfanin shi. Ta ce idan mijina zai fita gurin aiki, daman ɗan mukullin nan yana da duk sanda mijina zai fita sai in ɗauko ɗan mukullin nan in rufe haka." Ta ce ma rinƙa yi. Ta ce wallahi mijina da neman mata da zina, duk inda duk wata shegiya idan ta kai sunanta ta san mijina, tunda mutum ne mai kuɗi mai arziki, ba shi da aiki sai zalmalulin shi kullum a hannunsa yake. Matan nan ta kawo min ɗan mukulli, ta ce Rashida, ina ma za ki samu hanyar da za a ka ɗan mukulli? Na ce mata wa? Na ce mata kinga ɗan mukulli kike nema? To ai kin zo gurin Rashida, ɗan mukulli yana cikin abin da nake siyarwa a Misa Fashion and Beauty Palace, amma ba na tallan sa a social media. Amma yau tun da gaba ɗaya rayuwar ta da social media, bari in tallata ko wasu ma za su gani su siya. Na ce mata ni ko nake da ɗan mukulli. Ta ce min to dan Allah faka faka, tana son na aika mata da ɗan mukullin nan. Tana Sakkwato da ɗan wata kuma a birnin Kebbi, duka sun yi amfani da ɗan mukullin a lokacin. Amma ta Rashida, alsa irin nata ne naki, alsa nake na yin aiki. Kin gani wata ta zo da ɗan mukullin nan ba da ce kin ga wata kika ce ni kuma mai sa'a ƙasar nan ci, ni a guda da shi da mai sa'a, ni ma mata sakwatanci. Na ce ki sai ɗan mukulli, ki kulla mijinki, ki juya baya, ki ci gaba da buga capacity ki a gidan aurenki. Ta sai ɗan mukulli. Ta ce Anti Rashida, ta ce mukullin nan fa zan buɗe. Na ce saboda me yasa zaki buɗe? Ta ce ai ni ranar da na manta in gaya miki ya tafi, na kulla ɗan mukulli, na shiga wata hidimar, na manta da ɗan mukulli da kika aiko min. Kwana 3 ɗan mukulli yana kulle. Ta ce duk lokacin da zamu zo da daddare mu kwanta da miji, ayi ayi zalmanulu ya tashi, sai ya ki tashi, sai ya yin aiki. Sai mijina ya ce min shi fa mu wannan problem din wallahi yana ta faruwa da shi, ya rasa menene yasa wannan matsalar take faruwa da shi. Sai ta ce mishi a ina take faruwa? To ai ni ban taɓa ganin mun zo zamu yi wannan da ni da kai ba, mun zamu kwanciya aure mun ga irin haka ba yau ba. Sai ce mata shi wallahi ya daɗe yana ganin wannan abu. To kin ga it means abubuwan suna ta faruwa kenan lokacin da yake tafiya tsalle tsallen shi. Tana zaune ta ce sai da in zauna ne shiru na shiga tunani, sai na ce ita na zabar na shiga duruwa da gudu. Ta ce ina ɗauko ɗan mukulli na gan shi alba, sai na buɗe ɗan mukulli, na dawo na zauna. Mai gida na dai yana can yana ta shaka bacci, yana min shari. Can an jima dai na ɗan kai hannu irin da na mace da miji da ake ɗan yi. Na ce ina ɗan taɓo mai gida na, sai na ji zalmaluli ya yanke. Ta ce to Allah ka gyara aikin malam. Ta ce an tira shi da wannan ɗan mukulli ya dole in miki talla. Na ce ban tallan ki da kanki ne ma zan yi tallan kayana. Ai wannan ɗan mukullin duk wanda ya sani ina da kwastomomi da yawa da suke amfani da wannan ɗan mukullin, suna da yawa kwastomomi na wallahi azim da suke amfani da wannan ɗan mukullin, kuma sun ga alfanun shi da fa'idarsa. Kuma wannan ɗan mukullin shi kansa ɗan mukullin nan na gaya muku malamai ne suke haɗa min kaya, na haɗa shi ake yi. Wannan ɗan mukullin idan mijinki ɗan ballaru ba ne, to ki yi gom ki gumtse ɗan tatuwan hular uba, ba na zage shi ba, amma wallahi kar ku ɗan kafa mu fa tsakaninmu da maza ba sulhu. Mun riga mun bokare sai mun mallaki mazajen mu. Wallahi mun daina ɗaga kafa, mun daina ciyayya da matan waje. Mu kaɗai za mu rinka cin kayan mu, mu kaɗai za mu rinka ɗiban roman demokuraɗiyya ɗin mu. Akan menene za mu saki jiki a rinka bawa ƴan iska a waje, maza can suna yawo, namiji ya ci ne nan ya je ya tsoba da shi ne nan ya je ya tsoba? To ki kulla kayan ki in ga ƴan iskan da za ta samu damar da in ga ma nutsuwar da zai samu da har ya je ya kula matan. To kar ki saki a baki labari, dan mukullin na Anisa a Fashion and Beauty Palace kaɗai yake. Kan wata ta zo ta ce za ta miki tallan dan mukulli, dan mukulli in ba na.